Wallahi muna cikin wani tashin hankali.
Eh, kamar wani iri kenan gida?
Yanzu ba mu bi aka ɗauko a dai wannan ba.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ana cikin wani tashi. Yanzu mutane nawa ne wanda da kana ganin su yanzu baka ganin su sakamakon wannan yanayin da ake ciki?
Suna da yawa gaskiya.
Yanzu ka duba mai barkono.
Bara an fara gaida mai gidana.
Yaushe rabon da ka ga mai barkono?
Barkono?
Allah ke.
Salamu alaikum.
Yaushe rabon da ka gan shi?
Allah kullum sai na ga rosta.
Wai kana garin nan?
Yaushe rabon da ka gan shi?
Barkono, rabon da ganka na wuce wata 3 ai.
Lockdown ne ya jawo.
Ai lockdown.
Lockdown ne ya jawo.
Kana garin nan kuma?
Lockdown ne.
Kuma an ce a daina a dinga abin nan kuma kuna gaisa.
Kuma an ce a ringa ba da 2
2 meter.
Ya zami? Ya zami?
Social meter distance.
To
Kuma gashi a haɗe kuke.
Ya zami?
To a dai sau mutum nawa aka ce ya ɗauka, ba biyu ba?
Ka gani? Mutum biyu ne kuma mu biyu ne da ma.
Ai mu biyu ne. Ana cikin tashin hankali yanzu. Bawan Allah can, yaushe rabon da ka gan shi?
Ai na wuce wata 3 ko 4 ma.
Kaga ba fa mutuwa ba, ba rashin lafiya ba, a yanzu da rayuwar kama da lafiyar ka da komai sai ka daɗe baka ga ɗan
Wannan gaskiya ne, sakamakon wannan lura da Allah ya kawo mana ita.
Sai dai ai ta addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan bala'i.
Yanzu fa yan kaba zan je, amma ka san junction nan aka tsaye da mu wajen guda 12.
La ilaha. To ai to kafin ka je yan kaba ma an tayi daga kasuwa kenan haka ne.
Wace kasuwa? Kasuwa Sabon Gari an daɗe fa tana rufe. Ana cikin fa wani yanayi fa.
To yanzu me za mu ci kenan? Ƙasa za mu ci ko haƙuri? Wani ban gane wannan lissafin ba.
Hatta kuɗin da zan ba da a dai wannan fa ba ni da shi.
Ai in ya zo wa abin da za a yi kawai lallaɓa yi za mu Ya yi haƙuri, za mu haɗa shi a bai kuɗinsa.
Kawai yayi haƙuri.
Ya ba mu nan wayarsa, in muka samu sai mu kira shi sai mu bai kuɗinsa kan ko nawa ne. Haka shi zai fi sauƙi. Ko ba haka ba ne?
Gashi ni matsalan mun gama yawace yawace da shi, babu ma kuɗin da zan ɗauka in bashi. Kuɗin ma da zan bashi babu, kuma inda na je ma in samu ban samu ba.
Kai ma?
Duk inda na je sai a ce wai lockdown.
To shi ma wanda zaka je din ai ba lallai ya samu kuɗin.
Shi ma a lockdown yake, wai ƙarin ruwa yake nema.
A
Awwali ne fa.
A awwali da a awwali da neman buƙatar ƙarin ruwa.
Na sha girgirwa.
A wannan ana wa
Jiya ma ji ne sha girgirwa ya kai shi ƙara Human Right, wai akwai wasu haƙƙinsa a wajen.
Na yadda zai aikata akwai kuɗi, ƙarya yake.
Akwai kuɗin sha girgirwa, ya je Human Right ya kai ƙara. Jiya sha girgirwa ya bugo yake gaya mun, ya je ya kai ƙara.
Na gan shi a masallaci a kwatani kadai. Ya sha babbar riga.
Ka san wannan lockdown ɗin fa, in kana bin mutum bashi ko wani abu, tunowa ake da.
Ya ba to ba ka da ko naira ba zo ka so da tsohon bashi da kake ba.
Gaskiya ana cikin yanayi.
Sai dai addu'a kawai.
Kuma yanzu ka san babban matsalar, sai kaga kawai yara matasa na cikin unguwa kawai sun ɗauki makamai suna dukan mutane.
Suna yi wa kansu da kansu raunuka ba.
A can marmara wajen cikin gari ɗin nan kawai gilas ɗin mota suka fi suna fasa.
Inna lillahi To ai saboda corona virus din dai.
Jiya fa wajen magariba. Wajen asuba, talauci, su buge shago su kwashe kaya su yi waye. Gwamnati ya kamata ta fito ta jajirce ta tallafa al'umma, in ba haka ba gaba ba a san me za a yi ba.
Ta ɗau mataki akan abun. Ta ɗau mataki akan abun.
Ni yanzu in mai adai wannan ice babu sai na biya shi, ya kake tunani?
A haƙuri zai yi dole. In yi haƙuri wannan ba wayarsa ko kuma mu koma mu tafi can sai a karɓa a bashi, ba matsala ba ne, ba 1000 ba ce, sai a bashi dubu ɗaya.
Yanzu dai kana ga mu je Yarima tunda da ƙurji a ya fito mai a fuska, ka je ka matse mai.
Eh, yana da kyau a matse
An yi da shi a matse mai yaƙi matsuwa.
Ya ƙi yadda.
Zan gaya maka.
Eh.
Sai a je mu same shi a gida sai a matse mishi kuma.
Zai fi sirri ma a gida ba?
Zai fi.
Ƙwarai kuwa, abin da za a yi kenan.
Amma ba haka ba zai dinga shan wahala da shi.
Gaskiya ne wannan.
Bari in duba an gani yana cikin gida.
To bismillah, ka duba ka gani.
Amma ka to da wuƙaƙen da zaka matse.
Tana nan a ajiye, za a ɗauko ta yanzu nan.
Irosta TV 247, ku yi subscribing wannan channel domin ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu. Irosta TV.